Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 7. Shiru tai, tana ta faman goge hawayenta da yanzu suke zuba babu ƙaƙƙauta. Mama ma da gabanta ke faɗuwa tana kiran sunan Allah da ƙoƙarin kawar da mugun tunani akan ‘yar tata. Ta ce, Huda, tambayar ki fa ake. Kin yi shiru, ki ba mu amsa. Baba da shigowarsa yanzu kenan ya ce, ku batta, ai ba za ta taɓa cewa komai ba. Gani nan, ni ne zan ba ku amsa. Dujiyowa suka yi suna kallon shi da mamaki a fuskokinsu. Ya ƙara so ya kalli mama, ya ce, na ce miki yarinyar nan yawonta ta tafi irin wanda kika yi, amma kin ƙaryata ni ko? To me a daidaita sahun da ya kawo ta shi na bana tsare na tambaya. Ya kuma tabbatar min da cewa ita da wani saurayi dogo fari tas ne suka tsaida shi a wajen kwandila. Bayan ta shiga har yana ce mata ta gaida su mama, har ya bata 1000 a kawo ta. Da mai NAPEP ɗin ya bata canji ta ce masa wai ya bashi. Haka aka yi ko ba haka ba? Ya ƙara shi tambaya yana kallon Huda wadda jikinta a yanzu yake mugun karkarwa. Ga hawaye sai zuba yake, ta kasa controlling ɗinsu. Mama ta ƙarasa ta kamo hannunta ta share mata hawayen, sannan a hankali ta ce, Huda, da gaske ne abin da mai NAPEP ɗin ya faɗa babanku? Don Allah kar ki min ƙarya. Addu'a mama take a ranta Huda ta ce mata a'a, amma sai ta ga tana ɗaga mata kai alamar eh. Wata uwar guda Umma ta rangaɗa sannan ta ce, Huda, Allah dai ya miki albarka. Gwara da kika fara fitowa fili kina faɗin gaskiya. Yanzu ai sai a daina janta ɗaki ana ɓoyewa. Don kowa yanzu ya san hali. Har shi Junaidu mai goya mata baya yau kan ya ji kuma ya gani. Abu dai a hankali kar a kwaso ƙanjamau. A fusace mama ta ce, ba na son mugun alkaba'i. Dan an ganta da wani sai kuma aka ce wani abin ne ke tsakaninsu? Ki faɗi alkhairi ko ki shiru mana. Me ya kama magana ƙanjamau a nan? Baba ya saurin katse ta. Wallahi Maryam zan yi mugun saɓa miki. Ya da girman ku kuna raina mana hankali. Uban me ya haɗa ta da shi da har zai sako ta a Daidaita Sahu? To bari ki ji in gaya miki. Malam Ire mai kayan miya da kike raina arziki, kika hana shi aurenta. Yanzu nan zan je in ce ya turo. Dan ba zan zauna yarinya ta lalata mini gida ba. Amma kafin nan sai na soya mata kamanni, ta yadda shi kansa ɗan iskan saurayin nata ba zai iya gane ta ba. Kuma gobe ko an ce ta je ba za ta je ba. Junaidu ne ya sha gabansa ganin yayo kan Huda. Kafin ya ce, Baba, a yi bincike don Allah, kar a yi saurin yanke hukunci. Cikin fashi Umma ta ce, to shanyayye, binciken me za a yi kuma bayan wanda aka yi? Da sauri ya ce, Umma mu tambaye ta mana mu ji. Kina gani fa bata ɓoye kowa ba ta faɗi gaskiya, bata ƙaryata mai adaidaita sahun ba ko? Yanzu wannan munafukan yarinya zaka tambaya? Kuma kana zaton za ta faɗi gaskiya? To bismillah bari mu ji. Umman ta ce tana mai gyara tsayuwarta da ɗaurin ɗan kwalinta. A hankali cikin nutsuwa Junaidu ya tambaye ta, hanki ɗin na waye? Sannan waye wannan mutumin da aka gansu tare? A ina ta san shi? Amsa ɗaya ta iya bashi. Hanki ɗin na mutumin ne, amma ita wallahi bata san shi ba. Ta kuma bashi labarin tun daga yadda kare ya biyo ta har lokacin da ya sako ta a Daidaita Sahu. Dariya Umma da Jalila suka saka, kafin Jalila ta ce, lalle Huda kin cika tantiriyar maƙaryaciya. Junaidu kuwa ganin raina masa hankali ma za ta yi, sai ya jefar da hanki ɗin kawai, ya juya ya fita ranshi a mugun ɓace. A hanyar fita suka haɗu da ya Jafar yana shirin shigowa shi kuma, yana tafe yana tangaɗi. Yana shigowa ya hango mama a gaban Huda, tana ƙoƙarin kare ta daga dukan da baba yake shirin yi mata, tana kuka tana ba shi haƙuri, saboda ita har ga Allah ta yarda da labarin da Huda ta basu. Da saurin shi ya ƙaraso ce, ke dan ubanki ina zoɓo na? Tun jiya na ki shan ruwa ke nake ta jira? Jalila ta ce min wai tun jiya da yamma muka aike ki. A gidan uban wa kika kwana? Ita Hudan sai yanzu mata tana da kuɗin aiken, kuma in dai za ta iya tuna inda ta zubar to a wajen gudun kare ne. Hakuri ta shiga bashi tana faɗin bata ga gidan mai tuwo tuwo ba. Ta duba duk wani lungu da saƙo na gandun albasa, sannan kuɗin sun faɗi. Ya yi haƙuri don Allah. Zancenta na kuɗi sun zube kawai ya iya fahimta. Da haka yayyo kanta zai dake ta, na mama mata kuma karewa. Ta hau roƙon baba tana cewa don Allah ka ba Jafar haƙuri. Ka ga yanayin da yake ciki, baya cikin hankalin shi, kar ya je ya ji mata ciwo. Umma ko ganin kamar mama za ta yi nasara akan baba, ya sa ta saka ɗan ƙarfin nata gaba ɗaya ta ja mama ta cilli da ita gefe har sai da ta faɗi ƙasa. Ya Jafar ko kamar jira yake, ya hango wani tsohon katako a gefe sai kawai ya nufe shi ya ɗauko. Mama na ganin haka ta fara ƙoƙarin miƙewa, da sauri ta nufi inda suke, amma kafin ta ƙaraso har ya buga Hudan a cikinta da dukkanin ragowar ƙarfinsa.
Ai kuwa dukan ya shige ta ba ɗan kaɗan ba. Wusoshin da suke jikin katakon suka caccake ta, wanda hakan ya sanya jini ya fara zuba. A take ta faɗa a wajen ta suma. Sai da numfashin mama ya ɗauke da jinta da ganinta na 'yan sakanni. Tukunna a hankali ta fara takowa ta ƙaraso ta durƙusa, ta fashe da kuka, tana dudduba ta tana neman pulse. Da sauri ta miƙe ta nufi ɗaki. Ta buɗe jakarta ta zaro waya ta kiran Ummu. Shi ko ya Jafar yana ganin ta sume, shi ya ɗauka ma ko mutuwa ta yi, da haka ya kwasa a guje ya waje. Umma da Jalila kuwa ɗakinsu suka nufa, haka shi ma baba babu wanda ya ce uffan a cikinsu. An ci sa'a Umma har yanzu suna gidan Hajiya Shuwa, don ya fi kusa da asibiti. Shi yasa suka zauna a nan, gudun kar su koma gida ciwon Sumayya ya sake tasowa. Suna cikin hira ta ji ƙarar wayarta. Ganin sunan mama wadda ta yi saving da sister akan screen ɗin, ya sa ta yi murmushi, kafin ta ɗauka tana ce, "Mama, jikin nata fa da sauƙi, ki kwantar da hankalinki, bacci ma take yanzu." Jin shekar kukan da take, ya sa bata ƙarasa magana ta ba, sai ta ɗora da faɗin, "Me ya faru? Ya na ji kamar kina kuka?" Salati ta fara lokacin da mama ta fara gaya mata halin da Hudan take ciki. Bata tsaya jin ba'asi ba ta zaro mayafinta ta yi waje. Ganin haka ya sa Sakina ta biyo ta. A bakin gate suka ci karo da Madu. Ganin yanayinta ya sanya shi tambayar ta me ya faru. Shi a tunaninsa ma ko jikin Sumayyan ne. Nan ta hau gaya mashi abin da ya samu Huda. Ya yi shiru ba tare da ya ce komai ba. Can kuma a hankali ya raba ta gefen ta ya wuce cikin gida. Wani siririn kuka mama ta sake fashewa da shi. Sarai Ummu ta san ta ji yadda suka yi da Madu yanzu, da yadda Madun ya nuna halin ko in kula da lamarin. Shiru kawai tai ta ci gaba da tafiya da sauri, domin ta je ta iske su ita da Hudan akan lokaci, tunda yanzu shine priority. Sauri take har lokacin waya na kara a kunnenta. Dan ta ce kada mama ta kashe har sai ta ƙaraso. A bakin layi suka ci karo da Junaidu. Ganin da ya mata a hargitse shiga tambayar ta me ya faru. Ce masa kawai ta ya nemo mata mai Adaidaita Sahu ya kawo ƙofar gidan baba yanzun nan. Da farko kamar ba zai yi ba, domin kuwa shi yaji ma yake shirin yi wa gidan gaba ɗaya, saboda kwata-kwata baya son ya haɗu da Huda, dai idan yana ganin ta kishi ne zai iya sawa ya bibbige ta, shi kuma baya son hakan ta faru. Da haka ya yanke shawarar barin gidan na ɗan wani lokaci. Jiya zuciyar shi tana bashi shawarar ya bi abin da Umman ta ce, da haka kawai ya nufi titi. Sai da Umma ta zo shiga gidan tukunna ta lura da Sakina, da haka a tare suka kutsa kai suka shige. Suna isa tsakar gidan kuwa suka hango Hudan kwance malala cikin jini. Ga wani makeken katako a kwance akan cikinta, ragowar shi kuma yana jan ƙasa. Kanta akan cinyar mama, wadda take ta kuka tana riƙe da waya a kunnenta, ɗaya hannun kuma tana ta shafa kan Huda. Kukan da Sakina ta fashe da shi ne ya janyo hankalinta gare su. Ai ko ganin ‘yar uwarta ya sa ta fashe da wani irin sabon kuka, abin gwanin ban tausayi. Umma ma bata san lokacin da ta fara kukan ba. Sakina kan da gudu ta ƙarasa inda suke ta hau kiran sunan Huda. Jan kamar ƙara a Daidaita Sahu ne ya sa Umman ta juya, tana addu'a Allah ya sa Junaidun ne. Ai ko a soro suka haɗu shi ma ya ce mata mai Napep ɗin yana waje, sannan ya juya zai fita. Da sauri ta ce, "Don Allah Junaidu, zo ka taya mu ɗaukar Huda." Da mamaki yake kallonta, sai kuma kawai ya bi ta suka shiga ciki. Gaban shi ne ya mugun faɗuwa da ganin halin da Hudan take ciki. Da gudu shi ma ya ƙarasa yana kiran sunanta, yana tambayar mama me ya faru da a lokaci ɗaya. Da kyar mama ta iya ce mishi Jafar ne. A zabure ya miƙe ran shi a ɓace zai yi waje, Umma ta taro shi, ta ce, "Yanzu ba lokacin wannan ba ne. Mu jira lafiyar ta tukunna. Sakina, ɗauko zanin gado ko wani babban hijabi haka. Sai mu samu mu raba ta da wannan mugun katakon, mu danne jinin sai mu kai ta asibiti." Hakan kuwa aka yi. Daga nan suka kinkime ta da taimakon Junaidu aka saka ta a Napep aka nufi asibiti mafi kusa da su, don emergency ne. Sai da Umma da Jalila suka ji fitar su tukuna suka sauke ajiyar zuciya a tare. Jalila ta sa dariya kafin ta ce, "Ai ko banza ta wahala. Da farko fa amma na tsorata Umma, don wallahi na ɗauka ta mutu ne. Sai da na gama mata duba hannunta da wuyanta ta ce alhamdulillah, tukunna hankali na ya ɗan kwanta. Amma da har na fara shirin guduwa wallahi." Umma ta ce, "Ke da Allah ta rufe min baki, banza kawai. Kina nan zaune gashi ita har ta yi saurayi mai kuɗi. Ke kina fama da malamin mas, wanda sai dai ya ta lissafin uban kuɗaɗe amma ba zai iya baki ko sisi ba. Wannan ko kina gani kin san mai kuɗi ne. Kalli ƙyallen da ya bata. Ƙamshin turaren jiki ma duk ya cika gidan nan. Tunda na da kike cewa kin haɗa bom, in jira yau burinmu zai cika. Ashe ke shirme kika haɗa ba bom ba." Cikin katse ta Jalila ta ce, "Wallahi Umma da gaske nake. Ni plan ɗina shine ya Jafar ya zane ta sannan ta yi dare sosai. Tunda kin ga ai ba lalle ne ta gane gidan ba, tunda ta daɗe bata je ba.
Sannan ita mama idan ta ji mun aike ta gidan, aikin garanta zai ɓaci ko? Daga nan ni kuma sai in ta faɗin maganganu a kanta, yadda mama za ta ji haushi ta fusata. Ni san ban yi tunanin za ta yi saurayi. Ai ko gashi nan tayo, kuma mai kuɗi. Kina jin kan zancen nata kin san yaron santa yake, cewar Umma. Jalila ta yi shiru kamar mai tunani. Can kuma ta ce, Umma, ke ma kin yarda da labarin da ta bayar kenan? To ai shine gaskiyar, in ji Umma. Kafin ta ɗaura da idan ba haka ba, ta ina waccan gaɓuwar yarinya ta san wani zuwa wajen saurayi? Ni yanzu babban tashin hankali na kar ya zo ya zube babanku kuɗi. Kin san halin shi inda ya ga kuɗi, mu je ya yarda ya bashi ita. Gashi kuma ita wawuya, ta yi kwatancen gidan nan kuma na san ya ji zai zo. Dukansu suka yi shiru. Umma banda huci babu abin da take. Kana ganin ta kasa hankalinta a mugun tashe yake. Sannan ta yi zurfi cikin tunani. Ko me ta tuna, Allah kaɗai ya sani. Haka nan kuma sai ta fara murmushi, sannan ta ce to Allah ma dai ya kawo shi lafiya. Har lokacin bata bar murmushi ba. Ita dai Jalila ba fahimta ta tai ba. Hakan ya sa ta hau gado ta kwanta tana sansana kamshin jikin hankacif ɗin. A haka bacci ya awon gaba da ita. Ta bar Umma tana ta faman tafka da warwara. A can asibiti kuwa suna zuwa aka yi emergency da Huda. Likitoci suka rufa a kanta. Allah sarki Junaidu, har da kukan shi shi ma. Ummu da Sakina su ma suna taya mama. Har sai da wata nurse ta zo ta fara musu faɗa, tana cewa addu'a za ku yi mata ba kuka ba. Sannan kai kana namiji kana kuka, wa zai ba su haƙuri? Tukunna a hankali Junaidun ya miƙe ya fice ya nufi masallaci. Su mama su ma suka yi ƙoƙarin tsaye da kukansu. Suna addu'ar Allah ya bata lafiya ya kawo mata sassauci, duk da hawayen bai daina zuba ba. Sai da aka yi aka yi, tukunna suka tsaye da jinin. Da ƙyar suka fito wajen awan su 4, don numfashin ta ƙin daidaituwa ya da farko. Likitan ne ya ce su gode wa Allah, ƙusoshin ba su taɓa komai ba. An yi mata tetanus da duk wani abin da ya kamata. An kai ta ɗakin huta za su iya zuwa. Daga haka ya miƙa masa takardar bil. Cikin mutuwar jiki mama ta fara ƙoƙarin miƙa hannu za ta karɓa. Umma ta yi saurin amsa tana duba. Kafin ta ce wa Sakina ta hauna fe bai kai ta gidan Hajiya Shuwa, ta faɗa masa halin da ake ciki, ita da su Baba Talatu. Sannan ta ɗauko mata jakarta da ATM ɗinta. A take Sakina ta wuce. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa mama. Ta sa hannu a hankali ta goge, sannan ta miƙe ta nufi ɗakin da aka yi musu kwatance inda Huda take. Umma kawai binta ta yi a baya, don ta san abin da ya zo mata rai yanzu, har ya sa ta kasa mata magana. Kusan a tare suka shiga ɗakin. Umma ta zauna a wajen ƙafarta, ita kuma mama ta zauna akan kujerar da ke fuskanta kanta a gefen gado. A hankali ta shiga gaya Umma abin da ya faru, har Jafar ya mata wannan aika-aikar. Share ƙwalla Umma tai, sannan ta ce gaskiya mama ni kan zan ɗauki Huda. Za mu tafi gidana da ita. Ko da kuwa Hajiya Shuwa za ta yi fushi. Dan na ga alama burin su Sadiya su kashe ta ne. Wani wani irin abu ne? Ana salama ta za mu tafi tare, ba za su sake ganin ta ba. Da sauri mama ta ce a'a Bilkisu, kar ki yi haka dan Allah. Fushin Hajiya Shuwa ba shi da daɗi. Ni zan faɗa miki wannan. Ba zan so saboda ni ki samu matsala da ita ba. Kawai dai ki bar mu a yadda muke. Allah yana sane da mu. Wani irin tausayin su ya rufe Ummu. Ganin tana shirin fashewa da kuka yasa ta yi saurin miƙewa tana faɗin bara in je inda Sakina ta bar mu in jira ta. Kar ta zo ta yi ta neman mu bata gan mu ba. Tana gama faɗin hakan da sauri ta fita, tana sakin kukan da ya taho mata babu shiri. Murmushi mama tai dan sarai ta gano ƙanwata ta. A hankali ta fara shafa kan Huda, wasu zafafan hawaye suna tsiyaya daga idanunta sakamakon kwakwalwarta da ta fara tariyo mata wasu shuɗaɗɗen al'amura da suka wakana shekaru 26 baya. Alhaji Muhammad Madu shi ne asalin sunan mahaifin mama. Mahaifinsa babarbare ne gaba da baya, mahaifiyarsa kuma 'yar jihar Yobe ce, Fune, Jajire. Ya fi kama da mahaifiyarsa, domin idan ka kalle shi, yanayin farar fatarsa da siririn jikinsa komai nasa irin na Fulani ne. Iyayensa shi kaɗai suka haifa, sannan sun rasu ne tun yana yaro. Mahaifin Anum, Hajiya Shuwa, shi ne ya ɗauke shi ya riƙe shi kamar ɗansa. Ba shi da ɗa namiji. Shuwa da yayinta mata biyu Allah ya bashi, shi yasa ya riƙe Mada a matsayin ɗansa. Sannan an yi zaman mutunci da iyayensa kafin su rasu. Mahaifin Hajiya Shuwa da mahaifiyarta gaba ɗaya danginsu Shuwa Arab ne. Mahaifinta ya kasance malami babba a Maiduguri, domin babu inda za ka tsaya a lokacin ka ambaci sunan shi a ce ba a san shi ba. Shekarun Madu suna ɗan ja suka fara zazzafar soyayya shi da Anum. Mahaifinta yana fahimtar hakan kuwa ya tsaye da wata 2 aka ɗaura masa aure, duk da mahaifiyarta ba wani so take yi ba. Dan Anum ɗin a wannan lokacin shekarunta 13, Kuma ta fi so ‘ya'yanta duka su yi aure a ƙabilar su. Gashi Anum ɗin tana da masoya sosai a cikin ‘yan uwa. Dan dai yara masu shekarunta a wannan lokacin babu mai kyau da gashinta. Shi ya sa ma sunanta ya ɓuya daga Anum, kowa yake kiranta da Shuwa. Shi kuma mahaifin Anum, hazaƙa da ƙoƙari irin na Madu ya gani, dan kaf cikin ɗalibansa babu wanda ya taka sawunsa kamar Madu. Dama can tun kafin mahaifin shi ya rasu ya ɗaura shi akan ilimin addini. Yanzu kan kusan tare suke tafsiri a masallatai, gashi da ƙoƙarin neman na kai. Ana ɗaura masa aure ya nemi zai tafi Kano tare da iyalinsa, domin akwai business kala-kala da abokinsa yake kwaɗaita masa ya zo ya yi. Tare suke kasuwanci, shi yana can, kuma yana ganin idan yana kusa harka za ta fi buɗewa. Sai a lokacin shi wata kukan aure, saboda ita a tunaninta a gida za su zauna tunda ta auri yayanta. Haka suka karkato suka yi Kano tana kuka da kira ya lallashe ta a hanya. Suna isowa Gandun Albasa suka nufa, domin nan ne unguwar abokin kasuwancin na Bashir, wanda suka haɗu shekaru 5 a baya, zuwan shi da ya Maiduguri shi da ankul ɗin shi saro huluna. A lokacin Madani yaron shagon ya yi masa sauƙi sosai, da haka da suka ji daɗi suka riƙe shi, yakan yi masa aiken saƙon wani lokacin daga baya su ba da kuɗin. Ko huluna aka sai ya fara zaɓar masa, tukunna a fara saida jama'a. Wannan karamci na shi yasa Bashir wanda yake tsara shi shi ma duk wata hanyar samu sai ya san yadda ya saka Mada a ciki, duk kuwa da karanci na shekarunsa a wannan lokacin. Daga nan kuma sai abota mai ƙarfi ta shiga tsakani. Shi ma Bashir yakan tura masa kaya daga nan Kano idan farashinsu ya fi tsada a can ɗin, domin su saida su samu tasu riba, su ma su Madin haka. Don a lokacin Madu ya so dawowa Kano, don farashin kaya suna ɗan fin hawa a nan, kamar su huluna da shadda, zai sa a riƙa turo masa daga Maiduguri. Sannan akwai business kala-kala da Bashir ɗin ya kwaɗaita masa a Kana. Mahaifin Anum shi ya hana shi a wancan lokacin saboda ƙarancin shekarunsa. Sannan bai kammala sakandare ba. Ya fi son at least ya samu satifiket ɗinsa kafin ya fara tafiye-tafiye. Kada ya ji daɗin business ya ƙi karatun boko. Suna isowa tare gidan Bashir suka nufa. A lokacin shi ya daɗe da yin aure, yana tare da matar shi Aisha, wadda ake kira da Talatu, da yaransa biyu maza, Jamilu da Usman. Jamilu shekararsa 3, sai Usman wanda bai gama rufe ɗaya ba. Allah sarki Bashir. A gidansa ya ba Madu da Shuwa ɗaki suka zauna na 'yan wasu lokuta, har Madu ya samu ya tara kuɗin haya. A layin ya kama haya tukunna suka tashi, sannan ya sayi wani ɗan flat a gefe kaɗan, da cikin layin ya fara gininsa shi ma. A wannan lokacin layin nasu dogo ne sosai, kuma babba ne, amma kwata-kwata gidaje huɗu ne a layin, ragowar kuwa duk filaye ne. Gidan farko a layin shine gidan Kasimu, yana da mata ɗaya Khadija, ana kiranta da Laraba, da yaran shi uku, Salmanu, Umaru da Hansa'u. Sai gidan Audu da ya aure watanni 3 da suka wuce da amaryarsa, sai Bashir, sai Madu. Shi Kasimu tun lokacin da Madu ya zo ba su fara ta daɗi ba, haka nan Madun bai kwanta mashi ba, saboda shi Kasimu irin mutanen nan ne masu kishi, hassada da ƙyashi. Madu yana zuwa layin akwai wani masallaci a bayan layin aka bashi ladani. Daga nan kuma ya koma limami. Sannan ga gida ya kama haya, ga kuma fili yana gini, ga karatu da ya ci gaba na boko. Dama ya gama sakandare tun a Maiduguri, ga kuma kasuwanci. Hanya sai buɗe mishi take ta ko'ina, ga shi kaf layin matansa ba su kai tashi kyau ba. Waɗannan abubuwa su suka taru suka ƙara rura wutar ƙiyayya Mada a zuciyar Kasimu. Saboda shi tun da ya aure, yaran shi uku, amma yana fama da gidan haya. Sannan ya so a bashi wani matsayi a masallaci amma an ƙi. Gashi kasuwancin ma har yau yaron shago ne shi. Amma shi Madu daga zuwansa ko shekara 5 bai yi ba, kalli yadda ya zama shahararre, kusan kowa ya san shi, ɗaukaka ta ko'ina ya same ta. To ai dama wannan shine babbar matsala hassada. Ita hassada tana cinye duk wani ci gaban mutum, tana cinye duk wani ƙoƙarin mutum. In dai zaka saka hassada a gaba, wallahi ɗan cikin ka ma sai ya taso ya fi ka abin arziki. Kuma a ƙarshe mutum ya je lahira ya sha azabar Allah. Allah dai ya raba mu da hassada. To mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.